A da Allah, da Allah dakata, miliyan 10 fa, ni ba za ka taɓa raina ba. Ina zuwa, da Allah minti ɗaya. Miliyan 10 shegiya, ni miliyan 10 bi saraki na bashi miliyan 10 a banza, to balle ni za a raina wayo? Miliyan 25 kuma a ce za a ban 10? Haba da Allah, wannan wanda kalar rainin wayo ne? Miliyan 10? Kaga da Allah, ina zuwa sai an jima kawai. Ah, dan yi haƙuri fa da Allah. Kin san wallahi wasu wani ne can wanda ya raina mu wayo. Wato kuɗi ne naira miliyan 25, wai akan ta ne yanzu ake so sai an ban wani miliyan 10. Ki ji na rainin wayo. Kin ga wallahi ai ban.
Da kai dai haƙuri ka karɓa.
Miliyan 10?
Eh mana.
To ba wani abu, in na karɓa kin ga ke ma ko da wata yan miliyan 5 sai in baki, sai ki dan sai waya. Ai kar ki damu, dan saboda ni kin ga na yi yawon ƙasashe fa iri iri. Na je can, na je can, to shine za a zo yanzu wannan dress din da zan faɗa miki how much I buy this one from market. Lai sai ki mamaki.
Ha!
Ai kin gane tun a can kwanan na gano ki, shine nake ta sauri, kuma sai gashi ikon Allah dan abin nan ya garin.
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu.
Lafiya lau.
To amma abin da mamaki, ya na ga kin biyo haka hanya babu mota, ko da dan hayar helicopter haka ki dan ɗauko in zamana kina tafiya a this road is wrong.
Gaskiya ne. Ka san wani abu?
A sai kin faɗa. Me haka kuma haka da ka haɗuwa sai zo be kai Allah mun gode.
Maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi. Tun lokacin da kai ɗaga wayan batirin wayan naka ya faɗi, kana nan kana min ƙaryan miliyan 25, miliyan 10 zaka bani miliyan 5 in sai waya. Na gani ai kai a jirgi ka taho. Sannu ɗan biloniya.
Jar uwa.
Oh my God.